Gaskiya ni ba noma ta nake fa.
A'a, to ga ta kuma kai ka ce a gonarka aka same ta.
Eh, to ai wannan ni sha nake yi.
Amma ka faɗa cewar kakan ɗan sai da wata dan kai ce.
Kwana 2 3 dai haka, wallahi sai in kwana 3 4 ba ta kwandala ban sayar ba. 500 dai 1000 haka dai ana zuwa ana saya.
To amma ka san laifi ne noma ta?
Insha Allahu.
To me yasa ka noma kuma bayan ka san?
To Kuma
A ko shakka babu akwai shekarun da idan ɗan adam ya kai su akwai buƙata a ce ya natsu a wasu ayyukan asha da duk ake aikatawa ya daina yin waɗannan ayyukan asha. Wannan bawan Allah duk wanda ya gan shi zai ce kusan a shekaru sun ja, kuma ya kamata a ce ya mai da hankali wajen bautar Allah tare da ƙoƙarin yin ayyukan alheri domin ganin cewa ya gana da Ubangijinsa cikin salama. Amma sai dai kash, a shekarunsa ya ƙware ne wajen noman kayan maye wanda ake kira suna daga, wadda yake sha tare da kuma sayar ma mutane. Wanda a lokacin da ya shiga komar rundunar jami'an kiyaye sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na Najeriya, wato NDLEA a jihar Kano, ya masu bayani dalla-dalla yadda yake shikka wannan daga da kuma cikin me yake shikka ta da kuma yadda yake shanta har yana ƙoƙarin ya sayar ma wasu. Wanda masu iya magana sun ce a da na sani ƙeya ce kuma a baya take a kullum. Wanda bayan an kama shi ya yi bayani dalla-dalla akan yadda yake noma ta da ma ƙoƙarin ganin cewa ya sayar da ita ga bayan Allah. Ga dai cikakken zanta da aka yi da shi tare da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sha da fataucin miyagun hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na wannan rundunar reshen jihar Kano.
To ga ka da wata ciyawa a bayanka. Menene wannan ciyawar?
Wannan taba ce.
Taba wace iri?
Tabar wiwi ce.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To gani da wani dattijo tsaye gaban wata ciyawa. Bari mu ji daga bakinsa. Shin menene wannan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me sunanka?
Ni sunana Sabo.
Sabo, shekara ka nawa?
Zan kai 50 watakil.
Za ka kai 50. Kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Dawakin Kudu ne, ƙauye amma.
Wai wane ƙauye?
Dagacin Fan Ido.
To ga ka da wata ciyawa a bayanka. Menene wannan ciyawar?
Wannan taba ce.
Taba wace iri?
Tabar wiwi ce.
To me ya faru? Ba mu labari a taƙaice.
Eh to ni dai ina dai cikin gona ta ne dai. To da na ga wasu mutane sai suka to suna zuwa, ni dama tun daga na ga alama dai na san ma'aikata ne. To amma ina gindin wata bishiyar lemo a tsaye. Sai wani izo ina tambaya ta gonar wane ne, kuma ni na san ma'aikaci ne, sai ya rufke ni. Da ya rufke ni shikenan sai muka shiga a cikin karan ne. Cikin karar take. Shikenan sai suka samu ankwa, da suka samu ankwa sai suka ce mu shiga cikin kara ɗin. Shine muka shiga aka cicciro ta.
To kai da karas kake amfani kana shuka ta a tsakiyar karas saboda ka ɓadda kama ke?
Ba haka ba ne.
To yaya?
To kara ai ba mai tudu ba ne. Ya za a ɓadda kama a wannan?
Eh.
Shi kara ɗin da bai fi haka ba.
To shekarar ka nawa kana noma wannan taba?
Ni gaskiya ni ba noma ta nake fa.
A'a, to ga ta kuma kai ka ce a gonarka aka same ta.
Eh to ai wannan ni sha nake yi.
Amma ka faɗa cewar kakan ɗan sai da wata dan kai ce.
Kwana 2 3 dai haka, wallahi sai in kwana 3 4 ba ta kwandala ban sayar ba. 500 dai 1000 haka dai ana zuwa ana saya.
To amma ka san laifi ne noma ta?
Insha Allahu.
To me yasa ka noma kuma bayan ka san?
To kuma wannan ai kaddara ce.
To me fatan ka yanzu?
Yanzu fata na Ubangiji Allah ya hane mu gaba ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.